Madalla masu kallon mu, a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin nan na Kowane Bakin Wuta, wanda masu karin magana suke cewa da nashi hayaki, wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Equity a jihar Kebbi. Assalamu alaikum. Kamar da dai kuka sani, wannan shiri shiri ne da ke tattaunawa da baƙi a ɓangarori daban-daban domin mu ji irin gudunmuwar da suka bayar da kuma wasu kallo da ake musu dangane da suke jagoranta lamura, sai su feɗe mana biri har wutsiya. A wannan shiri na wannan karo mun karɓi bakuncin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Arewa, wato Alhaji Sani Aliyu, wanda aka yi ma laƙani da Kulita, wanda yake da shi ne za mu tattauna mu ji shin ya take gudana a ƙaramar hukumar mulkinsa ta Arewa. Anya al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Arewa sun yi zaɓe na gari, ko kuma dai za su ce kila akwai ayoyin tambaya? Kuma ta ya ne su waɗannan al'umma da ma sauran masu kallonmu za su san cewa lalle ƙaramar hukumar mulki ta Arewa sun samu romon demokuraɗiyya a wannan lokaci da shi Alhaji Sani Aliyu yake jagorantar al'amuransu? Honorable, muna ma marhabin lale da ka amsa gayyata mu domin gabatar da wannan shiri na Kowane Bakin Wuta.
Assalamu alaikum, ina godiya ƙwarai da gaske.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Idan za mu fara, Honorable, masu sauraron mu za su so su ji kila tsawon shekarun da kai a zaman shugaba na wannan ƙaramar hukumar mulki ta Arewa. Yanzu gashi kuma cikin iyawar Allah ka sake zamowa kantoma a wannan ƙaramar hukuma.
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kaddari cikin mutum duba bai Allah kaddari aka ɗauko ni aka zaɓe ni a matsayin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Arewa. Wannan ina godiya ga Allah da dukkan al'umma Arewa da suka yi nihi na alheri zuwa gare ni, suka yarda da ni, suka zaɓe ni. Kuma cikin ikon Allah bayan an zaɓe ni, ina sa ran kwalliya ta biya sabulu bisa ga irin ayyuka na alheri da mun kai a ƙaramar hukumar mulki ta Arewa. Idan na fara,
Kamar da ka fara ambatawa na cewa lallai tabbas al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Arewa ba su yi zaɓen tumun dare ba a tsawon lokacin da kai na shugaban ƙaramar hukumar, da kuma yanzu ma da Allah ya sa ka zamo kuma kantoma ƙaramar hukuma. Kila za ka iya ayyana wasu daga cikin nasarorin da ka samu a lokacin da kake shugaban ƙaramar hukumar, da ma kuma yanzu da 'yan watannin nan ka zama kuma kantoma wannan ƙaramar hukuma.
To, da farko dai abin da zan ce nasarar da muka samu, zan fara da irin alaƙa ta zamantakewa ta tsakanin al'ummar ƙasa da sauran shugabanni da kuma 'yan siyasa baki ɗaya. Bayan an zaɓe mu a kuma natsar da mu a cikin watan 2 na shekara 2022 na wa'adin shekara 2, mun ɗauko dubara ta yadda za a yi a zauna lahiya ga al'umma da kuma rage raɗaɗi na siyasa domin a ba kowa dama ya kawo ci gaban shi da zai iya kawo a ƙaramar hukuma, ba ni kaɗai da aka zaɓa ba. Mun yi wannan a mataki na 'yan siyasa, mun yi wannan a mataki na dattibai, mun yi wannan a mataki na malamai, sannan mun shi daga a sarakuna. Wanda tabbatar ma cewa wannan ya taimake mu, ya ba mu dama ta karkata ga irin ayyukan da za mu yi na kawo ci gaba a ƙaramar hukumar ta Arewa, kuma Allah ya kaddare mu yi nasara a wannan.
Samun haɗin kai kamar da kai magana shine babban abu kuma shine tubali na samun nasara. Ina fahimce ka dai, wato da farko dai sai da kai ƙoƙari na samun haɗin kai kama daga ɓangaren shugabanni da su kansu 'yan siyasa kenan.
Eh, shakka ba shakka, abin da ke nufi kenan. Wannan shi ya ba dama in samu dama in zo na mai ayyukan da nake so in faɗa maka inda muka yi, kuma cikin ikon Allah muka samu sukuni na aiwatar da wayannan ayyukan domin ci gaba al'umma. Na samu gudunmawa da goyon baya ƙwarai gaske ga al'ummar ƙasa, wanda shi kamar na faɗi, 'yan siyasa, malamai, sarakuna da dukkan abokan hulɗa na ƙasa sun ba da goyon baya, kuma mun kawo ayyukan ci gaba a ƙaramar hukumar mulki ta Arewa.
Honorable, wasu idan suka ji ka faɗi cewa ka samu haɗin kai tsakaninka da shugabannin al'umma da sarakuna da 'yan siyasa, to wasu za su yi tunanin cewa fa su ko al'ummar gari kila su dai tun da kanku ya haɗe da kai da sauran shugabannin al'umma, to lalle ko su ko wasu ayyuka na ci gaba ba a samu aiwatar da su ba. Ko kila cikin ƙira ɗin ma an yi ɗaɗi lokacin da ka samu haɗin kai na al'umma, haka ma Ka samu zartar da ko kuma aiwatar da ayyuka daban-daban?
Eh, bisa hakikanin gaskiya, neman haɗin kan da na yi wannan ne ba don ɗaukar hankali al'umma ba, amma domin ƙara samun goyon baya da kuma ba da shawarwari. Idan mamaki ya zo bai samu haɗin kan al'umma ba, sai ka iske hankalin shi ya je gaba ɗaya wurin sulhu, wurin rabuwar kai da neman duka wasu abubuwa. Amma na ga cewa matakin farko bari jama'a su fara gane wane ne shugaba, sannan wace manufa shugaba ya zo da ita. Idan mutane suka fahimci a shugaban ya zo da manufa shi ake taimaki al'umma shi, to zai iya samu goyon ba da shawara da addu'o'i domin ya ci gaba da ainihin aikata abin da ya niyya da shi. Wannan yana cikin abin da ya taimaka mini ƙwarai da gaske, kuma ya taimaka ma al'umma arewa bisa ga irin ayyukan da muka yi musu na tsawon shekara 2 kawai.
An samu aiwatar da ayyuka kamar waɗanne iri? Kila asibitoci ne na yankunan karkara, godabu, samar da ruwa da dai makamantansu, ko dai kamar da wasu suke cewa a ɗaya rarraba kuɗi ne kawai idan aka kawo kuɗi na ƙaramar hukuma, madadin a tsaya a yi aiki kila a ɗaya raba, wannan ya kwashi nashi, wannan ya kwashi nashi, su kuma al'umma suna cewa su ba aiki suka su ba, a ɗaya hihinta a basu.
Bisa hakikanin gaskiya, abin da aka yi Arewa Local Government ƙarƙashin jagoranci na shekara 2, aiki aka aiwatar a ƙasa, wanda yake zai iya gaya maka shi a lungu a lungu inda muka yi ayyukan mu ƙwarai da gaske. Idan muka soma da abin da shahara hanya, akwai garin da aka ce ma Matankari a ƙasar Yaldu, wanda gari ne wanda suna shan wahala ƙwarai da gaske na hanya, sun daɗe suna neman wannan hanya ba same ta ba. Amma zuwa na shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Arewa na aiwatar da wannan hanya wadda ta kai ta kimanin kilomita 5. Mutanen wannan garin sun amfana da wannan riko namu kuma sun ji daɗi ƙwarai da gaske. Akwai babbar kasuwa wadda kusa in ce international market ce ta Amagoro, wanda har mutane ne da suka zo cin kasuwa a wannan wurin. Kowa san wannan kasuwa ta Amagoro, suna fama da hanya a shiga cikin wannan gari din. Ita ma zuwa ta cikin ikon Allah mun yi ƙoƙari cewa wannan hanyar mun gyara ta, mun sake gyara ta domin motoci da 'yan kasuwa su ji sauƙin zuwa tafiyar da ayyukansu na kasuwanci na yau da kullum. Akwai babbar kasuwa ita ma ta Gunki, ita ma international market ce ƙwarai da gaske, sananna ce ga kowa. Akwai babbar kwalbati wadda ta haɗa ƙasar Bunza ta biyo Rahin Tsaka, wannan kuma ta yanke, 'yan kasuwa suna wahala ƙwarai da gaske. Zo mu Allah kaddare muka gina sabuwar babbar kwalbati domin samun sauƙi ga sufuri. Daga Rafin Tsaka hawar yau akwai babbar kwalbati ita kuma wadda ke zuwa babbar wannan kasuwa ɗin Gunki, ita ma ta yanke, ina jin kimanin kwalbati guda biyu. Shi ma cikin ikon Allah muka zo muka gina sababbi, muka gyara wannan wurin ɗin domin samun kai da kawo na 'yan kasuwanmu a sufurinsu. Cikin ikon Allah mun yi wannan mun ƙare. A nan hawa yau, a nan cikin Rafin Tsaka akwai garin da ake ce ma Kunduɗa. Wannan hulɗa ta yanke tsakanin Rafin Tsaka da Kunduɗa saboda yankewa kwalbat wannan wurin. Cikin ikon Allah kuma Allah taimake mu, muka yi ƙoƙari muka yi wannan kwalbat ɗin ya haɗa al'umma wannan wurin. A bayan wannan kaɗan da zan iya gama a cikin wannan abin da shahararka hanyoyi da kwalbati, akwai abin da shahararka gebe control erosion. Mun yi shi a ƙasar Bacaka, wani gida aka ce Madogwaro. Mun yi wannan aikin a garin Kalgo duka domin kauce mazazzaya ƙasa da wannan wuraren. A harkar sufuri zan da baya kaɗan, akwai babbar kasuwa ta Kare a ƙasar Bacaka, kana jin sunanta, babbar kasuwa ce. Ita ma ta taɓa samun yankewa kwalbati, 'yan kasuwa ba su iya zuwa sai ma an je da kawo ko an ɗauki ka da sauransu. Ciki ko Allah muka yi gaggawa domin sanin muhimmancin wannan kasuwa ɗin da al'umma wannan wurin, muka ga cewa ita ma wannan kwalbati ɗin an gyara ta, an yi duka abin da ya kamata, mutane suka ci gaba da harka na sufurinsu. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da muka shi na abin da shafi harka hanya. Idan muka dawo daga harkar ruwa, wanda yake shine na cikin abin da ke taimaka ma rayuwa, kuma na cikin abin da muka ɗauka alƙawari ga al'ummar mu cewa idan aka zaɓe mu za mu taimaka ma al'ummar mu da abin da ya shafi harkar ruwa. Mun yi harkar ruwa a wurare da yawa. Zan ba da misali, ɗaya daga cikin su akwai cikin garin Yaldu. Garin Yaldu babban samurin samar da ruwansu na tanki ɗinsu sun daɗe ba su da ruwa. Amma zuwa na muka zo muka canza wannan tanki ɗin, muka haɗa shi dukkan abin da ake gyara na janareta da sauransu, muka haɗa shi ko muka ja ruwa muka rarraba inda mutane za su je samu sauƙi na shan wannan ruwa ɗin. Idan muka dawo akwai garin da aka ce ma Tunga Taya, shi kuma a cikin ƙasar Bui ne, su ma ba su da ruwa, muka zo muka musu babban tanki na sola, muka sa musu da ruwan sha. Akwai mashekarin Fulani inda aka ce ma mashekarin Fulani ya Gwandi, su ma ba su da ruwa, saman tsauni suke. Muka je muka samu musu da ruwa shi ma na babba na harkar sola, Domin su ci gaba da tayar da rayuwarsu kamar kowace al'umma da kuma ba bisashensu. Hawa yau akwai wata mashekarin hillani da wanda aka ce mishi mashekarin hillani na shi ma a wajen ɗagwarwa, wani kawai da ake ce ma ɗagwarwa, cikin ikon Allah shi ma muka je muka yi musu tanki na sola domin su ci gaba da shan ruwa nasu. A cikin garin Kangiwa akwai inda ake ce mashi ya gina Alhaji Garba Hori, suna fama da matsalar ruwa, nan ma mun gina musu babban tanki na sola na zamani domin su ci gaba da shan ruwa. Hawa yau a nan cikin garin Kangiwa a shiyar zangonan Zamiya Primary School, su ma suna da buƙata ta shan ruwa da walhali, muka je muka gina musu tanki babban na borehole domin su ma su sha su ci gaba da tafiyar da rayuwarsu. Wannan kaɗan kenan daga cikin ayyukan da muka yi na manyan ruwa, bayan borehole hand pumps da muka je across daga cikin local government ko ina muka je muka dudduba wanda ke da buƙatar gyara, muka je kuma muka gyaggyara. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da shahi harkar ruwa.
Honorable, na san abin da ya shafi sha'anin ma kiwon lafiya ba ka rasa abin da za ka cewa ta wannan fuska, amma masu sauraron mu fa kada ku manta muna tare ne da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Arewa, wato Alhaji Sani Aliyu, kuma muna gabatar da shirin nan ne na Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki. Kun je da hayakin yake tashi amma fa ƙaramar hukumar mulki ta Arewa, inda kuka ji hayakin fa kamshin nashi ya bambanta da saura waɗanda kuka saba ji. A bari mu ji abin da za ka ce abin da ya shafi sha'anin kiwon lafiya, ko kila ma ba ku lura ita ko ku da fifiko ba ɓangaren kiwon lafiya.
A harkar kiwon lafiya shi na cikin da zayyanawa cewa mun yi matuƙar ƙoƙari na ganin cewa an samu an taimaka ma al'umma abin da ya shafi harkar lafiya. A misali, a cikin garin Kangiwa muna da babban asibiti MCH, mun je mun kula da ita, ita ma mun samu ta wuta gwagwado abin da take buƙata na su ci gaba da ayyukansu na karɓar mata masu karɓar biki. Mun ɗauko da wata dabara, lokaci-lokaci mukan yi abin da tura ke ce ma outreach, inda muke zuwa mu je mu samu kuɗinmu, mu zo ne a masu kiwon lafiya su ba mu haske na inda ake buƙata a je a taimaka. Mun yi wannan a cikin garin Gunki, mun yi wannan a cikin garin Kangiwa, mun yi wannan a cikin garin Kare, mun yi wannan a cikin garin Yaldu, mun yi wannan a cikin garin Kuka Mai Fulani. Lokaci lokaci mai likitoci mu sa a yi kuwa a zo da mutane domin a zo a taimaka musu na abin da shahi harkar kiwon lafiya. Bayan wannan, a koda yaushe kusan ce kila kamar mu arewa mun kula samu lalura ta ciwon dusa da ake ce mishi da sauransu, irin su karin bau, that is chicken pox da measles, duka a koyaushe. Na recently ma mun je mun yi kuri ƙwarai da gaske, mun sayi magunguna, mun biya da likitocinmu ko ina mu a je a yi inda adda buƙatar allurar rigakafi a yi, sannan da inda ya kamata a je a duba a ba su magani na gaggawa shi ma mun yi shi. Satin da ya gabata ma mun je a babba asibiti, wata General Hospital ta garin Kangiwa, inda muka je muka duba yanayinta, muka cewa kuma ƙarhin da za mu gyara wannan ya allaka ga gwamnatin jihar da yake General Hospital ce, kuma dukkan mun tattara abin da bukatocin mu mun tura zuwa ga mai girma gwamna, kuma wannan muna sa in Allah ya so ya yarda za a yi mana gyara ko kuma za a taimaka mana ga abin da muke so a yi wannan. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya shafi harkar kiwon lafiya.
Allah ya sa hakan. Kuma Honorable, na san duk waɗannan nasarorin da ka samu ba su rasa wato ƙuduri da kuma kyakkyawan shugabanci wanda kake ƙoƙarin aiwatarsuwa ga al'ummar ka waɗanda suka zaɓe ka, kuma kamar da ka ambata da samun goyon baya da waɗanda su kuma manya da suke a wannan ƙaramar hukuma. Na san gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris ita ma ta yi rawar gani kila na samun nasararka. Kuku ya na kila alaƙa take tsakanin ɓangaren ka da kuma ɓangaren gwamnatin jiha?
To har yanzu da bisa hakikanin gaskiya, kamar da kawai gaskiya ne. Duk shugaba wanda yake da buƙata ta ayi ayyuka ko kuma ga caga abin zawa al'umma shi, to dole abu ne wanda sai ya dage shi ma ya je nema inda ake ba shi dama ya je wannan ayyuka din. So duk inda muka ga cewa mutanen muna da bukatoci, to mukan zara dantse muga cewa lalle ba dare ba rana sai mun je mun gabatar da buƙatar mu ga mai girma gwamna, muga cewa ya ba mu dama mun je mu yi wannan ayyuka din. Kuma cikin ikon Allah mun samu wannan dama din, mun je mu yi wannan ayyuka din. Wa ayyukan da na lissafa maka ba su kaɗai muka yi ba. Ina son ka ɗauko maka su domin ƙara tabbatar maka irin Hulɗa da muke ta da gwamnati jiha da irin goyon bayan da ta bamu har Allah ya kaddare muka yi wayannan ayyuka ɗin. A lokacin na zo cikin shekara 2 ɗin nan, mutanen arewa ba irin mutane Jigawa da mutane ne masu son neman mana kansu. Sannan matanmu kuma suna da ƙoƙari ƙwarai da gaske da wurin neman kansu. Na zo ne nazari na cewa to al'umman matan nan me ya kamata a ba su, a tallafa musu domin su tsayi ga kansu, su ci gaba ga taimaka ma kansu, domin na san ita ma mata tana daga mai taimaka mai gida da har yara da kuma tsaye kansu. Na yi nazari cewa ba abin da mutanen mu suka yi iyawa shine kamar irin sana'a ta kuli-kuli da man gyaɗa. A wannan wurin ne yanke shawara cewa zan ɗauki mata kimanin mutum 300 wanda za a zo a ba su tallafi na ainihin buhuhuwan gyaɗa da kuɗi domin su ci gaba da wannan tallafi ɗin, kuma cikin su ci gaba da wannan sana'a ɗin. Kuma cikin iko Allah na yi nasara, mata sun jari da wannan, sun tsaye ƙwarai da gaske bisa ga wannan, kuma al'amar hannu man gyaɗa ya bunƙasa a wannan sanadiyya ɗin na ganin cewa babu shakka wannan sana'a tana cikin inda matan mu ke buƙata a yi musu. Wannan first phase kenan, karo na farko. An yi shekara ɗaya hawa yau sai na tunanin cewa hawa yau ina so in ƙara zuwa da wani tallafi wanda zan taimaka ma ainihin wayannan mata ɗin domin su ci gaba da ƙoƙari, saboda na ga ainihin irin ƙoƙarin da suka yi. Na je na sampling opinion, na nemi tunanin shin me mutane ke buƙata, har yau me kuke buƙata a tallafa muku. Abin sa nake kawo mata ko shi akwai ta inda muke taimaka maza, amma ina son mu sutura matan mu su dogara kansu. Hawa yau duka abin da mata suka ce, hawa yau abin nan da kai muna baya, gyaɗan nan da ka bamu, kuɗin nan da ka bamu, ba mu da abin da ya wannan, in akwai dama har yanzu a taimaka mana. Na ce to insha Allah za a yi. Na bi na yi tunani ne nazari tare da ƙungiyar mata ta jiha, wata wadda a ƙarƙashin jagorancin mai girma matar gwamna Hajiya Zainab Idris Kauran Gwandu, na yanke shawara cewa wannan karon maimakon 300 za mu ɗauko mata 500, wadda kowace mace za mu bata buhu 2 na gyaɗa da naira 20,000 ta je ta jajari. Kuma cikin ikon Allah haka muka yi, aka yi wannan ɗin ƙarƙashin jagorancin mai gida mata gwamna, ita je ta yi ta komai, aka je aka ba su, ko mata suka ji daɗi suka gode ƙwarai da wannan abin da aka yi. Idan muka dubi bayan wannan, rayuwarmu gaba ɗaya nan ƙasa ce ta musulunci. Yana da kyau mu samun ma al'ummanmu inda za su ji daɗi na yin ibadarsu. Zuwa nan ɗauki mataki na in ga cewa na yi wannan gyare-gyare ɗin na wurin ibada. Akwai babban masallacin zawiya na Shehu Umaru. Masallaci ne wanda an daɗe da yi ne, amma ba a ƙare shi yadda ya kamata a ƙare shi ba, sannan ba a ƙawata shi yadda ya kamata a ƙawata shi ba. Zuwa na kashe maƙudan kuɗi an gyara wannan masallacin, an sabunta shi, an mishi baranda babba, an inganta shi, inda ba shakka al'umman musulmi na wannan yankin suna alfahari da wannan gyaran masallacin da aka yi. Na duba akwai wani masallaci a garin Buyi, Buyi garkan mai arewan Buyi, masallaci ne wanda yake da buƙatar gyara. Shi ma na nemi dama kuma an bani dama na kware shi, na sabunta shi, na mashi gyaran da ya kamata domin ci gaba da aiwatar da ibada ta yau da kullum. Har wa yau akwai wani masallacin Juma'a a Buyi Sabon Garin Zama. Shi ma masallaci ne wanda an fara shi ba a ƙare ba. Shi ma cikin ikon Allah nan nemi dama kuma na samu na je na ida masallacin nan, na sabunta shi, na mai da shi na zamani domin ci gaba da ayyukan addini na yau da kullum. Ba wannan kaɗai ba, a Maikali a ƙasar Yaldu. Gari ne babba inda ƙauyuka ke su ibada. Amma malam zai ɗin kaje ka gani za ka ga masallaci ne na laka na da wanda baya ko ɗauka wayannan mutanen garin bale da sauran neighboring villages da ke wannan wurin domin aiwatar da aikin su na ibada da sallah yau ta yau da kullum da kuma sallar Juma'a. Na zo nan nemi wannan dama, Haji Zaidu mai girma gwamna ya bani, na gina sabon masallaci sabo tun daga foundation har karewa na zamani, aka zo aka inganta shi. Wannan kaɗan daga cikin ayyukan zai jiki.
To ban ji ka taɓa ɓangaren matasa ba, kasancewa fa idan aka tashi yekuwan neman zaɓe ka taɓa mata waɗanda su ma an san suna ba da tasu gudunmawa, amma matasa kila ko an riga an ƙyale suna ana cewa sun tura mota kila ta baɗa musu yashi ta wuce.
So kamin mu je ga matasa, Malam Zidu, har wa yau cikin ayyukan nan, don in rage maka lokaci, an yi samun lalurori na wuta na gobara a garuruwa. Ko da na zo akwai da aka ce ci ke an yi wutan nan kamin in zama ciyaman. Amma da na zo aka kai nan koken, na yi ƙoƙari na ga mai girma gwamna Mai girma gwamna sai da ya ban dama na je ni ɗauki tallafi na je na kai musu domin rage raɗaɗi na wannan wutar da suka yi. Haka a cikin Bui tsohon zama shi ma ya samu wuta, mutane suka asarar dukiyoyi. Na zo na nemi dama ga mai girma gwamna aka bani, muka je muka taimaka ma wannan mutanen domin rage raɗaɗi na hasarar da suka yi. Haka a Tullun da Baga sun samu matsala ta wuta, sun yi asara mai yawa. Na nemi dama ga mai girma gwamna, na je muka rage musu raɗaɗi, muka ba su tallafin da ya kamata. A sanadiyar wannan zuwan ma suna na matsalar ruwa, mai girma gwamna ya sake ba da dama, buƙatar da suka da ita ta ruwa su ma aka gyara musu, suka samu ruwan su kai tsaye, babu wata wahala yau da kullum.
Allah ya taimaka. Sai su kuma matasa.
Su kuma matasa abokan mu ne, abokan hulɗar mu ne. Akwai abin da ba na son waɗi off camera saboda na kasan haɗe shi, domin ba abu ne wanda aka cika yi ba, amma ni na bi wata hanyoyi domin rage wa matasanmu zaman banza. Na koyo shi abin da za a ba su wata-wata. Mai DPM ina shaida ne. Akwai wanda ke zuwa da bukatoci kaɗan, misali kila su ce aski suke son su yi amma janareta a ba su da. Wani ce a'a, kilifa a bai da.
Kamar masu sana'o'i.
Masu sana'o'i. Muka ce za mu taimaka wannan, amma abin da muka so a duk ga wannan sana'a din, kada a sake dawowa ana yi muna banga da irinsu.
Kun ɗauki nauyin koya musu sana'o'in hannu?
A ba da yawan su ai dama suna sana'o'in, sannan kamar locally ko yaushe kai kana yi, amma akwai wanda a tare da kai yana koyo. To wanda iya ɗin nan in za a sallame shi, to sai mu ɗauki na cewa to ga generator ko kuma ga clipper, ka je kai. Haka irin masu ɗan gyaran mashin haka, su kuma su ce su ƙara gyaran mashin ɗan abin da suke so ba da yawa ba ne, sai mu samu shi ma mu tallafa musu. Wurin harkokin jin daɗi da kullum wanda ya shi harkar wasanni, wanda yana cikin abin da buƙatocin matasanmu. Mun sha ɗaukan nauyi na mu je mu sai musu kayan ƙwallo da abin da suke buƙata na kwaf da abin da ana kyauta a je a yi. Yanzu haka gobe haka ina cikin wannan tsarin na an zo mini ana buƙata irin abin da na yi ba a zo a yi, kuma shi muke insha Allah za a yi.
Allah ya taimaka kuma ya sa haƙa ta cimma ruwa, ya sa kuma masu kallon mu idan kuka zo kuka diba kila ku tabbatar da cewa eh, waɗannan ayyuka da shi honorable wato ya zayyano waɗanda ya aiwatar a sassa daban-daban na ƙaramar hukumar mulkin sa ta Arewa, ku tabbatar mana da cewa haka nan. Mu ma kila za mu bi wani gehe mu bincika, idan da muka ga cewa to honorable kila nan an ɗan ƙara, sai mu zo mu ce.
To in kana faɗi sai tuna wa Malam Zidu.
Ya ƙara.
Zan tuna in kana faɗi ina tuna Malam Zidu. Akwai babbar kara tun colonial ake da kara ta Kangiwa. Tun tashi da ni idan suke kara.
Tun lokacin Bature.
Tun lokacin Bature. Amma zowa na yanzu na je nan nemi wuri inda adda buƙata. Gwamnati ba ta bani kuɗi ba. Haraji wanda nake tarawa da ƙasa. Haraji na da kobo da kullo shi na tara ba na gami. Na je na biya masu hilaye. Na mallaki wannan hilin. Hawa yau kuɗin haraji na da muka tarawa gwamnati ba ta ba dama ba, na sa a buga bulo a je a fara wannan ginin da kuɗin haraji aka buga bulo aka gina rijiya, kuma wannan aiki na ana yin shi. Akwai ƙauyen da bai taɓa ganin wuta ba, ana ce mai Zukuku. Zowa na shugaban ƙaramar hukuma, na zo na haɗa shi da wuta, ba wuta a ɗauko daga wani haɗa ba, a jafar da waya an gaji an kaɗa shi da a ajiye mai transformer. Mamaki suka yi aka haɗa wannan ƙauye da wuta, sai da suka gani sannan suka yi ta mamaki.
To Allah ya sa haƙa ta cimma ruwa.
Amin.
Bari mu ji abin da ya shafi sha'anin aikin gona, ko da yake wasu 'yan Jega sun ce ai Arewa ba su iya noma ba, ba su noma, sai dai sun zama cimakwance a ɓangaren abin da ya shafi noma. Shin haka nan ne kamar da su 'yan Jega suke cewa?
Ai shi duk wanda ya san Ba'are ya san shi manomi na. Yau in ka je Niger, akwai inda zaka iska gari a ce Kangiwa suna ne. Saboda ɗaya mutane na manoma akan ɗaya ƙasar nan tana noma suka noma. Yau an ka je ƙasar Bagudo, kana iska ƙauye a ce Kangiwa aka ce mai. Saboda ɗaya mutane arewa sun ka to noma wurin, saboda wannan ƙasar tana ba da haci. Don haka babu abin da ya kai ma Ba'are noma, kuma ana noma.
Kuma kun ƙarfafa.
Kuma mun ƙarfafa. Ai mai girma gwamna gaba ɗaya ya ɗauke nauyin kowa ga abin da shi harkar noma jihar Kebbi. Don abin da manomi ka so taki. To gwamna ya ba da dama mun ɗauko taki kyauta, an ka zo an ka ba manoma. An ka zo an ka ba mu magani na heshi kyauta, an ka ba manoma. To ai kaga nauyi gaba ɗaya na noma mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Ƙauran Gwandu ya ɗauke mu talakawa shi jihar Kebbi. Sai dai mu ce Allah ya sa wannan shekara za a yi allinka allinka bisa ga abin da an kai baya.
Amin.
Bari mu koma abin da ya shafi sha'anin tsaro, gaman cewa duk wannan ƙoƙari da kuka yi, muddin babu tsaro isasshe, to kuma abubuwa za a ga cewa kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Akwai irin 'yan bijilanti waɗanda su ma akwai su a matakin yankunan karkara. Kila ya ku kuke kula da su da ma sauran matakai da kuka ɗauka na ƙarfafa su kuma jami'an tsaro da aka turo a yankunan?
Abin da shi harkar tsaro babban al'amari ne, kamar da sauran ƙananan hukumi ke kula, ita ma Arewa ba a bata a baya ba. Cikin ayyukan da na zaina ma na ga maka, ba zan faɗa maka su duka ba. Zowa na mota ta 'yan sanda da na zo iska ba ta aiki ta police division na Kange, don police division uku gare mu. Da na zo na same ta ba ta kotaya, amma na ɗauke ta na sa mata injin na sabunta ta, sai da an ka aiko min takardar godiya, recommendation daga area office na cewa ba su taɓa ganin motar da an ka gyara ta 'yan sanda ba kamar mota Arewa Local Government. Ina da police division guda a Yaldu, motar su ita ma nan take Birnin Kebbi, wani ya san ni nan cikin Birnin Kebbi, tsohuwar tasha. Ba a ban labari ba, wani zo ga mai ce kai na ga motar ko Arewa cikin daji, cikin tasha. Sai nasa an ka binciko, an ka ce ai mota Arewa ta. Na ce duk abin da ka so a je a buƙata, an ka je an ka gyara ta. Yau motar nan ba magana aiki Arewa ba, duk da shugaban kasa zai zo Birnin Kebbi, tana cikin motocin da aka arewa so su kawo tsaro a Birnin Kebbi. Ina da police division a Bacaka, su ma motar suna da matsala, zowa na ita ma na zo na gyara ta abin da an buƙatar ta, kuma a halin yau motar nan tana aiki. Ba wannan kaɗai ba, akwai motar yan vigilante. Ko da na zo motar yan vigilante tsaye take, ita ma tana nan yanzu mun gyara ta, tana nan tana aiki. Na nemi dama mai girma gwamna shi ba dama in je in sai kayayyakin aiki na harkar tsaro, kuma gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ba da dama duk kayayyakin da kamata in sayi na jami'an tsaro na yan vigilante domin a je a ci gaba da ayyuka, wanda ya haɗa da gyaran mashin mashin ɗinsu gaba ɗaya mun kai shi ƙare da ƙarau. Zuwa mai girma da nasu wani Kauran Gwandu again ya ba mu dama, Arewa Local Government kaɗai abin da muka sai mata mashin 30 sabbi, su haɗa da tsofaffin da a gare su, domin su ci gaba da ayyuka na harkar tsaro. A kowane wata abin da shahi gefen DPO, gehen na so in ce gehen 'yan sanda, gehen civil defense, gehen vigilante, kowane wata akwai abin da muka ɗauka mu ba su cikin abin da aka gare mu Arewa Local Government, domin mu kyautata musu su ci gaba da jin ƙarfi na yin ayyukansu na yau da kullum.
Amma Honorable, kila wasu yanzu za su yi tunanin duk waɗanga kamar romon demokuraɗiyya da kuka samar, kila kuna la'akari ne da 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC, sauran al'umma ma kila kuna kau da kai, ko da ku ga buƙata wacce ya dace a ce kun taimaka musu, ko kuna bugewa ne hakuwa hakuwa?
To haji, yanzu idan sun kai magana tsaro, yanzu in za a tura dan vigilante zai ce ka tsare APC, kada ka kula da NPDP?
Ai an ka aje tsaro, wani misali wani dan tallafi da kuka ba su.
A tallafi kan shaida kake in ka je mai girma gwamnati sai da jakunan mu shekarun jiya da zai ba da palliatives, ya ce babu PDP babu APC, kuma dama bisa ga wannan turba muke. Abin duk aka ba su na al'umma haka muka ɗauka ba su. Ba magana abin da muke so al'umma su ci gajiyar gwamnati, wannan ma ga adawa da ita shiga na muhimmancin ta dawo cikin ta.
Allah ya sa hakan.
Amin, amin.
Kamin mu naɗe, yanzu ga gwamnatin ku ta jam'iyyar APC a matakin tarayya da kuma matakin jiha. Idan Allah ya kai mu ranar 29 ga wannan wata na Mayu za ta cika shekara ɗaya. Amma wasu suna ganin cewa dai har yanzu da sauran jan aiki. Bari in ji a ɓangaren ka, ya ka kallaci kamun ludayi da ma nasarori da za a iya cewa gwamnatin Dr. Nasiru Idris ta samu a jihar Kebbi a cikin wannan shekara guda?
To Alhaji, na abu na farko, duk wanda ke neman shiga kuskurenka to sai ka kuskurenka. Don ko mace adda kyau ka tsora mata ido sai ka ga muninta. Shi wannan ɗan adawa haka shi gehe, babu abin da zai mishi daidai. Amma gwamnati, duk wanda ya saba da gwamnati ya bibiye abin da ta ta gwamnati, to ya san gwamnati na so da tsaron Gwandu gwamnati ce ta jama'a, gwamnati ce mai sauran jama'a, gwamnati mai son ta yi wa al'umma. Sanin ka ne shaida kake duk inda an ka hito sai aka yi Kebbi kamar Birnin Kebbi kamar lokacin gama take. Wannan koken da ya ji ya dame shi da zowan shi an gaba da ya kai mu shugaban ƙanin hukumar muka nashi, muna cikin abokan aikin shi. Dukkan abin da muka kawo koken mu ga mai girma gwamna ya kamata wa al'umma mu kaza, to gwamna yana zaki damce, babu delay, zai zo ya taimaka muna mu ga cewa mu je mu al'ummar da abin da suke buƙata.
Yanzu a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu cikin shekara ɗaya da?
Alhaji, a haɗa kuɗin mai tabiya.
Anya kuwa baka yi azarbaɓi ba?
A'a, gaskiyar magana na faɗi, canji da ya tabbata Kebbi State har da kuɗin mai wannan gwamnati ta biya. Ina son ka gane wa gwamnati ta farko, shekara ce ta farko, sannan ita ce first tenure tashi. To dole game da wasu ƙalubale da sauransu na fara hawan wannan kujera, amma shi da yake niyyar shi kyakkyawa ta, sai Allah ya shiga ta tashin farko, dukkan waɗannan matsalolin shi bai haɗu da su ba. Aiki shi da niyyar su ya ci gaba da yi, kuma shi annan shi na yi, kuma na tabbata su za a ci gaba da yi, kuma tarihin jihar Kebbi zai canza da yadda Allah bisa ga irin ayyuka na alheri da mai girma gwamnati ɗauko.
Daga ƙarshe, wace fata da kuma kira gare ka da al'ummar ka na ƙaramar hukumar mulki ta Arewa da ma na jiha baki ɗaya?
Abin da nika kira duka ga al'umma Arewa da jihar Kebbi gaba ɗaya, a yi wa shugabanni addu'a, sannan a yi wa ƙasa addu'a. Shugaba bai iya yin dukkan abin da ka so sai abin da Allah ya ga dama shi. Addu'a na sa shugaba in zai kauce ya dawo. Akwai buƙatar addu'o'i ga 'yan ƙasa. Halin da muke da ciki na insecurity da wasu abubuwa da ake tuna wa ana nauyi na rayuwa, duka mu koma ga Allah, a yi ma ƙasa addu'a, a yi wa shugabanni addu'a, da yadda Allah in aka tsare wannan ƙasa za ta dawo ta yadda da mutane ke tsammani.
Allah ya sa hakan. Wato ba jam'iyyar APC ta kawo duk abubuwan da aka gani ba kenan?
Ai duka mutanen Najeriya ne, da wanda ya PDP da wanda ya APC, duka mutanen Najeriya ne. Sannan kakka manta hawa APC gwamnati wata zo da canji, kuma don haka dole a samu wahala wurin canji na irin ɓannan da kin da an kai a baya. Don haka dole ta fuskanci wasu matsaloli, kuma dole ta fuskanci wasu abubuwa, amma da yadda Allah wannan saiti da an ka ɗauko na gwamnati tun daga gwamnati tarayya har jiha, to insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu da man shafi.
Allah ya sa hakan. Masu sauraron mu kuma da kallon mu, kun ga yadda ta kaya a cikin wannan shiri na Kowane Bakin Wuta, wanda ya zo muku daga nan gidan talabijin na Equity da yake yada shirye-shiryensa a kan decoder Star Time 133. Kuma kun ji mun karɓi bakuncin shugaban karamar hukumar mulki ta Arewa ne, Alhaji Sani Aliyu, wanda kuma ana mai lakani da Kulita. Muna godiya ƙwarai, Honorable, da ka amsa kuma ka halarci wannan shirin, da fatar Allah ya sa haƙa ta cimma ruwa kuma ya ƙara sa ku samun ma al'ummar ku roman demokradiyya.
Amin, amin.
Muna godiya ƙwarai.
Ni ma na gode ƙwarai da gaske.
A madadin dukkanin sauran abokan aiki da kuma hukumar gudanarwar gidan wannan talabijin, ni Muhammad Yazid Umar da na jagoranci gabatar da shirin ke cewa na barku lafiya. Assalamu alaikum.